Ikon Allah, kawai yanzu ina zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi, sai aka ce mun Aisha bai yana cikin wajen maulidi. Nace shikenan, haɗin kai ya samu.
A ci gaba da gudanar da tarukan maulidin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam a tsangayu da sauran makarantu daban-daban a faɗin jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya. A ranar Litinin da ta gabata, 1 ga watan Satumba na shekarar nan ta 2025, an gudanar da tarukan maulidin a zawiyoyi guda biyu da ke ƙaramar hukumar Dutsen Ma a jihar ta Katsina. Zawiyoyin sun haɗa da zawiyar Shehu Umaru Gabduwa, wacce Alhaji Nibrasi Khalifa ke jagoranta a yanzu, da kuma zawiyar Shehu Sa'adu, wacce Alhaji Badamasi Khalifa ke jagoranta, kuma ta samu ziyarar Imam Mustapha Adinga, babban limamin masallacin Juma'a na Wuse Zone 5 da ke Abuja a matsayin babban bako. Daga cikin manyan shehinan da suka ziyarci tarukan maulidin a ƙaramar hukumar ta Dutsen Ma a wannan karan, har da fitaccen malami ambasadan zaman lafiya Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka. Kuma ga wasu tambayoyi da aka yi masa dangane da ganinsa a wajen tarukan maulidin.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka.
Masha Allah. Wannan karan kuma kwatsam sai aka ganka a wajen taron maulidi.
Eh, to ai abu ne da dama ba ɓoye ne ba, na faɗa cewa insha Allah a wannan shekara bana zan fara zuwa maulidi. Kuma maulidin nan dama masu shirya shi ai iyayenmu ne da kakanninmu. Saboda haka duk inda ɗan kirki ya tafi ai dama zai iya dawo ya yi ganin gida kuma ya zo ya zumunci tare da 'yan uwan shi in dai ɗan kirki ne ya haihu. Wannan ba wani abun mamaki ba ne.
Na'am. To baka ganin makarantun da suke jagorantar tarukan maulidin kuna da bambancin fahimta da su?
Eh, babu shakka, tabbas masu haɗa taron maulidi muna da bambancin fahimta, amma ka sani akwai wani abu guda ɗaya da ya haɗa mu, shine Annabi Muhammad. Kuma in ka tattara dukkan abun da ya raba fahimtar mu da tasu, to bata kai daraja Annabi ba. To ita ko daraja Annabi tana gaba da komi, to ashe abun da ya haɗa mu ya fi koma mene ne ya raba mu. Babu shakka akwai bambancin fahimta a tsakaninmu, amma annabin nan da ka gani ya haɗa mu shi kuma ya fi komai. Eh, wannan shine.
To kasancewar kai da Alƙur'ani kawai kake kafa hujja, kuma a wuraren tarukan maulidi ana karanto hadisai, me zaka ce shi kuma akan haka?
Eh, haka ne, ana karanto hadisai, amma dama ka sani ni matsalata da hadisai kawai matsaloli ne da basu wuce guda uku ba. Wato matuƙar duk hadisi da zai zo ya karyata aya Alƙur'ani, ko kuma ka samu hadisi ne amma ya kawo ta'addanci irin fitintinun nan wanda da ƙasar nan muna zaune tsakaninmu da Kiristoci lami lafiya, to yau ba ma magana tsakanin musulmi da Kirista ba, tsakanin musulmi da musulmi ma fa yanzu nan matsala take, kan ma a kai ga zuwa tsakanin musulmi da Kirista. To kaga duk hadisin da zai wannan ba ni tare da shi. Sannan kuma na uku shine hadisi ya taɓa darajar manzon Allah, ko a ce min iyayen annabi na wuta, ko a ce min annabi na fitsari daga tsaye, ko a zo a ce mana annabi yana da kwarkwata, ko ya rasu ya bar bargon shi jingina wajen Bayahude, ni kuma gani zanna wurin ina musulmi. To wannan ba zan iya ba. Sannan wurin maulidi kuma duk irin wannan ƙazamin hadisan ba a karanta su, kawai zaka ji ana karanta darajoji ne da matsayi da martaba irin ta Annabi Muhammad. Matukar hadisi kawai abin da zai kawo mana zaman lafiya, yayi magana akan inganta zumunci tsakanin mutane, a'a gaskiya da riƙon amana, a'a me darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk irin wannan hadisan ni ban da matsala da su.
To amma baka ganin waɗanda ba su yarda da maulidi ba za su tambaye ka meye hujjarka akan haka?
Eh, na san za su iya tambaya cewa ai jiran su ma nake su yi man tambaya su ce meye dalili na zuwa maulidi. Na farko mu kalli harkar siyasa, kaga ni da al'ummata duka muna yin siyasa, muna zaɓe. To amma daga inda aka yi zaɓe muna ƙyale gwamnati ne, ba mu zuwa maula ko roƙo, ta je ta ci gaba da ayyuka na raya ƙasa. Muna da buƙata na inganta tattalin arzikin ƙasa, inganta tsaro, sannan ƙoƙari na kawo mana ci gaba irin makarantu, asibitoci. Don haka ba mu damun gwamnati, muna komawa gefe ne sai kuma wani zaɓe in Allah ya kawo mu je mu yi zaɓe. To su kuma da an yi wannan zaɓe ma za ka ga suna bin 'yan siyasa gidaddajinsu, hada waƙe za ka ji suna masu Allahumma aunaka aunaka ya Allah. Kuma wannan abun ba su da hadisi akan shi. Da haka idan suna son in kawo musu dalili na zuwa maulidi, sai da suka kawo min hujja akan yawon da suke gidan 'yan siyasa, amma kaga duk da haka ba su taɓa cewa wannan abun biɗa ba ne. Da haka in suka kawo waccan hujja to zan kawo musu wannan. Ai yanzu ma muka fara zuwa maulidi, tunda nan gaba muna da na gidan Sheikh Ahmad Tijjani, shugaban Tijjaniya na Dutsen Ma Local Government, kuma shine sakataren Fityanul Islam na jihar Katsina.
Kuma ga mu da gidan Ƙadiriya, kuma gidan Sheikh Usman Mai Katsina.
Haka zalika su ma manyan shehinnan a yayin tarukan maulidin da ya gudana a zawiyoyin guda biyu sun bayyana wasu manyan darajoji da fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam ke da su, kuma ya kamata a riƙa karantar da al'umma su.
Ikon Allah, kawai yanzu ina zuwa tsayawa muna fakin a wajen majalisi, sai aka ce mun Aisha bai yana cikin wajen maulidi. Na ce shikenan, haɗin kai ya samu. Dama ba ma kokwantan za mu iya ganin shi a nan wurin. Lalle ya nuna karama, karama alƙur'ani. Ka san ba mu da saɓani a alƙur'ani, haka ne? A inda ake da saɓanin ana da saɓanin, ko dama shi wurin saɓanin ne, haka ne? Amma inda ba a saɓanin to na aka haɗu. Shi yasa na zaɓi in jawo ayoyi da yawa in buɗe da su. To na ji daɗin wannan haɗuwar matuƙar gaske saboda dalilai da dama. Daga cikin dalilan da na faɗi ɗaya shine dalilan wato ta'alif ko haɗin kan al'ummar musulmi.
Yahaya Masussuka, ambasadar zaman lafiya, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a je gida lafiya. Malam, dama ba da daɗewa ba, da yake nukan ɗan bibiyi shafukan malam, na ji ya ce za mu fara zuwa maulidi.